Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
To ni haifaffen ɗan jihar Kebbi ne. An haife ni a garin Zuru Local Government. Kuma ni an haife ni shekara 1990, watan ɗaya aka haife ni. Sannan kuma na yi karatun allo a wani gari ana ce masa Kamba. A nan na yi karatun allo. Sannan na yi primary school. Na yi secondary school, amma ban gama kammala secondary school ɗina ba, a nan na dakatar da karatuna. To sannan kuma yanzu haka bayanin da nake muku, ina zaune a garin Kano. To dalilin da na zo Kano, abubuwa dai da dama dai ga su nan dai. Na fara kasuwanci da na zo Kano. Kasuwancin da na fara shine harkan waya na fara. Ina sayan waya ina sayarwa, harkar da na fara kenan. To kafin dai na zo Kano, ina kallon abubuwa dai fina-finan Hausa, abun yana ƙayatar da ni sosai, yana burge ni. Ina da ra'ayin abun tun tun can asali. To amma da na zo Kano ba wai fim na fara ba. Na fara harkan comedy ne haka, ina ɗan fitowa haka dai da sauransu. Har abun ya zo ya ɗan fara shiga jikina, na ji ina sha'awar in yi bidiyon waƙa. Ni kuma ban iya waƙa ba a lokacin. Na samu mawaƙi dai, na ce ina buƙatar waƙarsa, sai muka yi ciniki yarjejeniya da shi, ya sayar min da waƙarsa. Na je na yi bidiyon waƙa. A lokacin da na je na fita shooting bidiyon waƙa, ba na mantawa, ba na mantawa don ba rehearsal, ba wani training da na yi, kawai dai na fita bidiyon, abun yana mind ɗina, ka gane? To kawai dai na je na yi abun da ka. To gaskiya da na yi abun, na ga kuma na ɗan yi ƙoƙari. Amma da na yi abun dai na ga dai kuskure na da dama abubuwan dai saboda ban yi training ba kuma ban ɗauki director ba farkon aikina. Kawai daga ni sai cameraman muka fita muka je shooting. Na je dai na yi abubuwa, abun ra'ayin kaina, na dawo. To na ga dai mutane wasu sun yaba, wasu ma sun kushe abun. To a hakan dai har abun ya janyo ra'ayina, ina yi, ina yi. To alhamdulillah an samu nasara kuma ana kan nasara. Saboda yanzu haka waƙa ina yin ta kaina, ina rerawa a bakina kuma ina zuwa ina yin videos. Sannan kuma a haka a hankali har yanzu fim ma na fara yi, na fara fitowa acting. Duk da dai har yanzu abun muna kan koyo, har yanzu ba mu iya ba, amma alhamdulillah in muka yi muka saka kuma ana yabo sosai, ana yabawa. To waƙar da na fara rerawa a bakina ita ce Mai sona, mai sona, mai sona, Husaina ta. La, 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 so ne, so ne asalina, soyayyar ki ta bi jini na. Husaina ke ce muradin raina ne Haidara. Assalamu alaiki mai sona ta tsakiya.
So ne asali na, soyayyar ki Ga bakonki Haidar ne babu makusa. Ki tare ni da nono da fura ko masa, ki bani na baki zuciyar ki zana fansa. Ko a fadar gwamna ni da ke ne za mu ci gasa. A rahoton soyayya sai an yi kuri aikonsa. Soyayya na baki muradi na ke ce.
Iya zama yayi daɗi, akuya na tallan dusa. Makarantar soyayya, kowa aina da ajinsa. Mai rubutun soyayya, zai fike alƙalaminsa.
Husna wata baiwar Allah ce, tana zaune a garin Katsina. Kuma na ji daɗin wannan tambayar taka. Ita dai Husna zan iya ce maka fans ɗita ce. Tana yi na 100 amma bata taɓa ganina ba, ni ma ban taɓa ganin ta ba. Sai da ta zo garin Kano sai take nema na, tana nuna irin abubuwa na comedies da sauransu, tana nuna, ta ce tana son gani. Sai ba zan manta ba, akwai wani ana ce masa Hafizu, shi ne ya kira ni a waya bayan mangariba haka, ya ce min da Allah kana ina? Na ce ina studio. Ya ce akwai wata baiwar Allah ta zo gurinka daga Katsina, tana son ta ganka, tana son ku yi waƙa tare da ita. Idan kuka rera waƙar kuma so take ku yi bidiyon waƙar. Ce to shi kenan ba damuwa, ina studio. Ya ce amma zan ba ta lambar ka tunda yanzu dare yayi ba za mu samu haɗuwa ba. Na ce to ba matsala. To ita ma sai washe gari na ji ta kira ni waya, ta ce ina ina, na ce ina studio. Sai ta zo ta same ni, ta gabatar min da kanta, ta gaya min duk abubuwan da suke tafiya. Na ce to na gode kuma na ji daɗi sosai. Ta nuna min da yadda take supporting ɗina sosai. Na ce to na gode kuma na ji daɗi. Nan ta ce to ina son muyi waƙa da kai. Na ce to waƙa? Na ce, ta ce, na ce ni ai ban iya waƙa ba. Ta ce a hakan dai ita tana son ta yi waƙa da ni. Ce to shikenan babu damuwa. Ita mawaƙiya ce, tana waƙar sosai. Shikenan sai na je aka buga min kiɗa. Wanda ya buga min kiɗan Adam Fasaha ne ya buga min kiɗan waƙa. Sai na zo na ɗaura. Ita dai a ranar na sallame ta ta tafi. Da na gama ɗaura nawa, ita kuma washe gari sai na kira ta ta zo. Da ta zo sai ta ɗaura nata ita ma. To da ta ɗaura dai muna nan muna nan an cire waƙa, ta koma garin su Katsina. Da ta koma ta kira ni ta haɗa ni da mahaifiyarta muka gaisa, suka nuna min dai sun ji daɗin al'amari sosai. To sai muka yi waya da ita, ta ce tana son za ta zo muyi shooting bidiyon waƙa. Na ce to ba matsala ina waiting ɗinki. Muka sa date. Da muka sa date na je na yi booking ɗin kyamara komai da komai dai Allah bai mata zuwa ba, bata zo ba. To dalilin bata zo ba ni ma na ce to na kira ta waya, na ce ni fa ina son zan yi shooting bidiyon waƙa nan. Sabida waƙan nan akwai wanda suka ce min ya kamata in yi bidiyon waƙa lokacin yayin da na saki audio ta. Shikenan sai ta ce to Haidar ba damuwa ai ni da kai muna tare. Ko ka yi bidiyon ta zai idan na sake zuwa ai za mu iya yin bidiyon ta ba wani abu ba ne, in kai da wata ma za ka iya sake da ni. Ce ba damuwa. Shikenan sai na kira Farida Jalal, da ita muka je Abuja muka yi bidiyon waƙar. To ita kuma da ta ga bidiyon ita Husaina gaskiya ta ji daɗi sosai kuma ta nuna farin cikinta. To ka ji dalilin yin wannan waƙar mai suna. To Husaina ba budurwa ta bace kawai dai fans ɗita ce. Yanzu kuma ta zama abokiyata, abokiyar aiki.
Kada ka ce ta sake ka wallahi. A to. A to, kada ka ce ta sake ka.
To wannan tambayar taka zan iya ce maka gaskiya ni kamar yadda na maka bayani. Kannywood ba wai kai tsaye na shigo ta na ci.
Ina son zan yi fim ba. Kannywood dai a hankali a hankali na shigo ta, har su ma aka waye gari suka gani a ciki. Amma zan iya ce maka ina da abokan aiki, amma ba zan iya ce maka ga ubangidana ba a Kannywood. Sabida da na shigo ba wai na zo na ce ina son ka zama kaza ɗina, ina son kaza, wannan ya zama producer na, wannan ya zama director na. Ni a cikin Kannywood hatta kai zan iya kiran ka in baka produce. Ka gane, idan zan yi shooting haka zan iya kiran ka in baka produce idan na ga ka kwanta min a rai. Ka gane? Sannan kuma directing a Kannywood ina kiran kowane director ya min aiki wanda na ga ya kwanta min a rai. Ka gane? Sannan kuma a cikin Kannywood kowa yana da ra'ayinsa. Ni har ga Allah, Sarki Ali Nuhu shine dai wanda nake ganin ko da wani babban fim zan yi ko wani abu makamancin wannan, idan ban ba shi directing ba zan iya ba shi producer. Ka gane? Wannan dai zan iya ce maka wannan shine dai ra'ayina wanda na san nake a cikin zuciyata. Gaskiya ni ra'ayina a cikin industry ba wai don na yi kuɗi kuma ko kuma wani abu, ka gane? Ni ra'ayina industry kawai na yi suna. Ka ji ra'ayina a cikin masana'antar industry. Ban da wata manufan da ya wuce wannan. Ka har ka taɓa min wani abu. Gaskiya a duk lokacin da na ga jarumi ko jaruma don ka ɗaukaka ko don kin ɗaukaka kina walaƙanta fans, kina musu jan aji, to abun yana bani mamaki. Amma fa abu ɗaya ne yake bani mamaki. To kafin ka zama hakan, ka sani fa cewa su waye suke supportan ka, suke yaɗa ka, suke zancen ka a ko'ina, a majalisa, a ko'ina har ka zama abin da ka zama. Fans ɗinka ne. Sabida haka ni gaskiya ko rana ɗaya bana tunanin na taɓa walaƙanta fans ɗina ko kuma makamancin wannan, ko kiran waya ko ta ɓangaren sadarwa, ta ɓangaren intanet. Duk wanda ya min magana ina mai reply. Ko na second ɗaya ban taɓa walaƙanta fans ɗina. Kuma ina alfahari da masoya sosai sosai. Ƙanana da manya duk ina alfahari da su, saboda da ƙananan suke rinƙa zancen ka har manyan su ji waye ne wai wannan. To idan babu fans ba inda za ka je. Harkan fim, abin da yake burge ni a harkan fim gaskiya, idan ina kallon jarumi yana acting na soyayya, abun yana burge ni matuƙa. Zan ji ina ma ni ne. Yana ɗaya daga abin da yake burge ni a cikin fim. Gaskiya kamar yadda ka tambaye ni, ƙalubale, an fuskanci ƙalubale kan tabbas. Amma abubuwa ne dai kawai dai na rayuwa. Kamar yadda na gaya maka farkon da na ce maka ina sha'awar yin bidiyon waƙa. Na buƙaci waƙa kuma na je na yarjejeniya da mai ita zai bani waƙa. Mun yi ciniki da shi zai buga min waƙa. Ka gane? Na ɗau kuɗi na bashi cash. Ya sa min date, ya ce in bashi sati ɗaya zai ƙira ni in zo har studio ya tura min waƙata. To gaskiya da muka yi da shi haka yarjejeniya da shaidu da komai. Ranar ta zagayo na kira shi bai ɗauki wayata ba. Na ƙara bashi lokaci. Ƙarshen ta dai takamaimai dai in taƙaice maka abu, an kai wata 2 ina bin sa, na kira shi ma baya ɗaga. Ni kuma da yake ba wai sanin studio ɗinsa ne ba, ka gane, kawai haɗa ni aka yi da shi. To aka ce min zuwa kai ni studio, na ce ni ba zan je studio ɗinsa ba tun da gashi ina kiransa baya ɗaga wayata. Da ƙarshen sa na masa text, na ce ni tun da ya mai da ni ban san me nake yi ba, ni zan ɗau mataki da kaina. Na bashi sati ɗaya, na ce idan har bai bani waƙata ba, na bashi sati ɗaya sai na ɗau mataki da kaina. Na ga bai mayar min da reply ba. Time ɗin da ya zagayo kawai ni abin da na yi, na je na zaɓi waƙarsa da tafi a wannan lokacin, waƙar da ya fi ji da ita wacce tafi daɗi. Na je na yi rehearsal ɗin waƙar, kawai na fita shooting ɗina, na ɗauko director. Aka je aka buga aiki. Da aka gama editing, ya ga an ɗaura waƙa, an yi posting.
Kawai ya kira ni a waya ya rinƙa zagi na, kaza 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 kaza, sai na yi maka kaza, sai na sa an maka kaza, ni kaza kaza. Shi yana iƙirarin shi haifaffen ɗan cikin gari ne. Na ce to ni bani da kowa a Kano, ni Allah ne gata na a Kano. Na ce amma in Allah ya yarda duk inda za mu je da kai ba zan wulaƙanta ba, saboda ina ganin haƙƙina na baka kuma mun yarjejeniya da kai. Kuma daga baya ka zo ka ci amanata. Saboda haka to duk matakin da za ka ɗauka ka ɗauka. Ya rantse a wannan time ɗin sai na yi prison a kan wannan waƙar. Ni kuma ko a jikina, wallahi ko a jikina ban ji ba. Saboda na san cewa idan yana tunani yana da gaskiya, yana tunani yana da ɗaurin gindi, ita shari'a saɓanin hankali ne. Kawai ni abin da na yarda da shi, na yarda da Allah kawai ni na yi tawakkali ga Allah. Daga ƙarshen ta dai abubuwa ana ta zuga shi da sauransu. Ka san industry wasu suna bayan wannan, wasu suna bayan wannan. Ƙarshen ta dai shi ma yana tunani bayan da kowa ne a Kano. Ya ga dai wasu abubuwa dai suna yawo a media wayanda suke kare ni akan abubuwan da ya yi. Da ƙarshen ta dai ya ga fa baya da nasara, ko da mun je kotu ma ba inda bai isa ya ɗaure ni ba. Saboda haka ni ƙalubale da na san cewa na fuskanta kenan a cikin masana'antar industry. To nasarori gaskiya an samu nasara saboda abu ne wanda aka fara shi zan iya ce ma kamar wasa, wallahi kamar wasa aka fara abu. Har yanzu abu ya zo an wayi gari abu ya zama gaske. Tunda yanzu zan iya ce maka nasarar da na san na samu, ni dai farko zan iya ce maka Ali Nuhu ban taɓa tashin kai tsaye na ce zan je gurin Ali Nuhu ba. Sai dai ɓangaren communicating muna yi ɓangaren Instagram. Nan ne kawai na san muna magana da shi a Instagram. To kuma hatta akwai lokacin da zai wani fim ɗinsa Bana Bakwai. An kira ni na je. Wani role ɗin da aka sani dai shine kawai na san a wannan role ɗin na san mun yi magana da Sarki Ali Nuhu baki da baki. Don zan iya ce ma kafin mu tashi daga location ɗin ma ya kira sunana ya kai sau huɗu. To saboda haka zan iya ce maka wannan ma wata nasara ce wacce ban ma taɓa tunani za a kira ni har ma in yi aiki da Ali Nuhu ba. Sana'a na ɗauki fim. Saboda haka ka san kuma duk abin da ka ɗauke sana'a ba za ka shigo da wasa a ciki ba. Ina son in zama lamba ɗaya a cikin masana'antar industry. In zamanto ina ɗaya daga cikin actress ɗin da ake ji da su a cikin masana'antar Kannywood. Ka gane? Ma'ana idan ban zo na ɗaya ba in zo na biyu. Abin da nake so kenan cikin zuciyata. Kuma har kullum addu'an da nake kenan, Allah ya cika min burina. Kai, kai ma dai kana da abin dariya. Yanzu ka kalle ni ka ce Kanuri. Haba. Kanuri ai haba. Sai ka ce wanda aka haifa a Borno. Ai ni Bafulatani. Ni cikakken Bafulatani ne. To masoyana, ni abin da zan iya cewa wa masoyana, har ga Allah ina jin daɗi. Ina jin daɗi kuma ina ganin saƙonninku. Kuma har kullum alfahari nake da ku. Kullum da safiyar Allah in na tashi sai na tuna masoyana. Kuma kullum ina ƙara alfahari da ku saboda ku ne kuka kai ni matakin da na kai yanzu. Har na zo wannan gidan TV mai albarka ake hira da ni. In ba masoyana ban isa in je wannan matsayin ba. Saboda in ba ka yi ana kushe ka, ba ka yi ana yabo, ba za ka zo wannan matsayin ba. Saboda haka addu'a na, fata na, Allah Ubangiji ya bani in saka muku da irin alkhairan da kuke saka min da su.